Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
Suna Injiniya Muhammad Namadi Musa. To, sakona shi ne mutane su ɗauki wannan sallah da aka yi wata hanya ko matattakala da za a yi a tuba ga Allah, a yi shagali cikin natsuwa, cikin hankali, kuma a yi addu'a wasu abubuwan da suke damunmu. Allah ya sa wannan ibadun da muka yi a wannan lokacin ya zama cewa mun ga ƙarshen kame-kame da abubuwa da yake faruwa na tashin hankali a wannan ƙasa da jiha mu baki ɗaya. So muna fata yara da suke guje-guje da babura da motoci za su yi amfani da wannan maimakon guje-guje, a yi ta addu'a, a yi ta abubuwa a hankali kuma domin a samu zaman lafiya insha Allah. Eh to, banda ma kira ga iyaye, gwamnati ma ta yi kira daga shekaran jiya zuwa jiya cewa wayannan abubuwan da ake yi dole ne akwai shigowar COVID na biyu ne ko na uku da ke faruwa, wanda ko dan wannan ma ya kamata kowa ya zauna a gidansa ya yi celebrating sallah a gidansa, ya kuma zauna da iyalansa da 'yan uwansa, maimakon wannan guje-guje da ake da har wani lokaci akan sa yara wa'annan su soki wannan, wannan soki wannan, da amin ai da wuka. So muna fatan cewa yara za su bi umarnin gwamnati da umarnin iyaye, su yi wa'annan abubuwan cikin lumana, cikin zaman lafiya. Ya kamata a ce a wannan lokacin iyaye su ma su ringa duba 'ya'yansu ina suke tafiya, ina suke kowane lokaci. Kuma su matasa kiran su za mu yi cewa su yi ma Allah, su yi ma annabi, su yi haƙuri, su bi umarnin iyayensu, kuma su zai amfani da wannan lokacin don su ɗabbaka zaman lafiya da ake a unguwanni a kuma ƙasa baki ɗaya. Saboda abubuwan nan da yake faruwa a ƙasar nan na rashin zaman lafiya, da yaro da babba da mace da namiji, kamata ya dukkan mu koma ga Allah mu yi ta addu'o'i, ba yaro ba babba, dan su masu satan jama'a suka taso ba ruwansu da ko wannan yaro ne ko wannan babba. So da yaran da babban da manyan da mata da maza, kamata ya duk mu koma ga Allah mu yi ta addu'o'i domin Allah ya kawo mana sauƙin wannan tashin hankali da muke ciki. Eh to, ra'ayina wannan zai iya yiwuwa ne idan aka gyara constitution ɗin Najeriya, aka samu state police. Idan aka samu state police, to wannan state police ɗin shine zai sa masu unguwanni su yi ƙarfi. Tunda aka samu state police, za ga cewa duk wanda za a ɗauka kaga 'yan jihar ne, so za a kai local government, za a samu ward police, za a samu local government police, za a samu ward, duk za a raba su. So muna tunanin cewa wannan abin shine zai sa masu unguwanni su yi ƙarfi kamar na da, wanda ya kamata a ringa ba su albashi da abun hawa. Ya zamana cewa ba ma wai baƙo ya zo ba, gidan haya ma mutum zai kama a ce sai mai anguwa ya sa hannu, sai an san daga inda kake, daga inda ka fito. Saboda yawancin abubuwan nan da yake faruwa wanda suke ba wa'annan masu tada hankalin suna cikin mu, suna gidajen mu, ba mu san su ba, amma su ne informants na wa'annan mutanen. So wannan abin da ake yi shine zai ƙara jawowa ya zamana cewa mutane sun yi amfani da wannan dama da gwamnati ke da shi na neman state police, a tabbatar da cewa masu unguwanni an sa musu albashi, an sa musu abubuwa da yawa wanda za su yi aikin inda ya kamata. Don yanzu lokaci ya canza, wurare na da anguwan ma da an ce mai anguwa sai ga gidaje duba su 30 ko 40 50 ba, yanzu sai ga mai anguwa ɗaya na da gidaje 500. So in mai anguwan GRA ne ba, wani ma zai ɗauka in ka zo gidan shi ma zai tambaye ka me ya kawo ka, me ka zo gidan shi, ka gane? To kaga idan aka sa masu unguwanni suna irin wannan abubuwan, to zai sa kuma a koma biyan haraji wanda mutane ba su san ji. Amma biyan haraji shi ke sa masu unguwanni su yi ƙarfi, shi ke sa masu unguwanni su yi ayyukansa, shi ke sa mutum ya gane cewa eh, akwai fa mai kula da shi. So dole ne idan masu unguwanni za su iya aiki da ya kamata, dole ne mu haƙura mu biya haraji. To kamar da muke yi dama to lokacin ina DG na Interfaith, mukan samu lokaci mu zaga limamanmu da malamanmu da fastocinmu da reverend fathers mu, mu gaya musu cewa fa inda Allah yana so ya yi dukkan ƙasar nan ko duniyan nan Kiristoci da duk sai yi su.
Haka inda yana so ya yi mu musulmi duka gabaki ɗaya sai mu. Allah ya yi mu daban-daban ne, addini daban-daban, jinsi daban-daban, domin mu gane junanmu, ba wai ya zama na dalilin faɗa ba. So ba dalilin da ya sa cewa mutane za a ringa ɗaukar abubuwan da bai shafi addini ba ana sa addini a ciki. So muna kira ga mutane cewa da musulmi da Krista a zauna lafiya. Da musulmi da Krista, duk wanda ya bi koyin abin da ke cikin littafin shi ba zai faɗa ba, ba zai tada hankali ba. So yawancin mu muna barin littattafan mu ne, muna amfani da son zuciya, shi yasa duk wannan abin suke faruwa. Kuma babu wani yaro da yake da zai tada hankali a unguwa ko a gari a ce mai anguwan bai san shi ba, malami ko fasto na wajen bai san shi ba, a ce 'yan siyasa na wajen ba su san shi ba, babu wannan yaron. So idan da 'yan siyasa da malamanmu ko musulmi na mal ko krista da sarakunanmu za su haɗa kai, da duk wannan tashinan da ake da abin da za a daina. Amma aka yi wani abu sai ce ana bin shi ne dan shi krista ne, ana da wani abu sai ce ai dan musulmi ne shi sa ake cewa yaro. To wannan bance bancin shi ke sa yaran mu suke lalacewa, shi ke sa wasu. Ina kira ga musulmi da krista, dan Allah mu haɗa kai, mu duba, mu bi Allah, mu bi Allah ɗaya, sannan ko mu tabbatar da cewa duk addinan namu sai da zaman lafiya za a yin addinan gabaki ɗaya.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
Sunana Janar mai ritaya Muhammadu Sani Sale. To gaskiya muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci da muke bukunan sallah, kuma lokaci ne na mutum ya zauna ya yi tunani akan addinin shi, irin abin da addininmu yake kira gare mu mu riƙa yi don samun zaman lafiya tsakaninmu, don kuma neman ceto bayan mun bar duniyan nan. To gaskiya lokacin bikin sallah lokaci ne na addini, kuma lokaci ne da mutum ya kamata mu jawo hankalin matasa su gani cewa ba lokaci ne na shaye-shaye ba, ba lokaci ne na fasikanci ba, ba lokaci ne na iskanci ba. Lokaci ne da ya kamata su natsu a yi addu'a don neman tsira da amincin Allah ya tabbata a gare mu. Lokaci ne da ya kamata a yi zumunci, a bi 'yan uwa da abokan arziki, a yi zumunci, sannan a ci gaba da yin addu'a ma ƙasanmu, kuma kanmu da magabatanmu. Lokaci mun samu kanmu a cikin wani hali na rashin tsaro a ƙasarmu yanzu. So idan kuma mutum ya samu kanshi a cikin wannan hali, gaskiya lokaci ne ya kamata ya duƙufa maganar addu'a. Kullum bayan sallah ya kamata a addu'a, kuma idan lokaci kamar haka na bikin sallah ya zo, lokacin da ya kamata ma a ƙara addu'o'i don neman zaman lafiya, don neman kariya daga duk masu miyagun ra'ayi da ta'addanci a zukatansu. Allah ya kare mu daga wa'annan ta'addanci, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan namu, ya kuma ba mu ci gaba, ya maido mana da tattalin arzikinmu, da kuma Allah ya sa mu samu damina mai albarka.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
Sunana Ahmadu Yaro, ana ce mun Coca-Cola don yin laƙani. To, wanda duk ya samu kansa a raye a wannan lokaci sai ya gode wa Allah da baiwar da Allah ya masa ya kawo shi wani lokaci da bai yi zaton zai kawo ba, kuma ya yi kyakkyawan tunani ga al'umma, kuma ya zama mai addu'a daga abubuwan da suka dame mu a ƙasarmu baki ɗaya. Fatan Allah shi kawar mana da shi. To, matasa ya kamata su san menene lokaci na ibada yake nuna zuwa. A'a, ba lokaci ne na nishaɗuwa a yi abin da aka ga dama ba.
Lokaci ne na godiyar Allah da addu'a ga kanka, ga iyayenka ko suna raye ko ba su raye, da 'yan uwanka da suka girma ko waɗanda ba su girma ba. Kaga wanda yake yana da wasu na gaba da na ƙasa yana neman musu alheri, to kamata ya yi lokaci irin wannan na ibada ya zamanto cewar ya natsu, ya koma ga Allah, kuma ya roƙi Allah damuwarsa, ya kuma roƙi Allah buƙatuwarsa. Allah shi biya mana baki ɗaya. In an lura da tarbiyya wadda muka taso muka gani ana yi, daidai da yadda addinin Musulunci ya tanadar cewar kowa ya yi nashi, kar ka hana mutum yin nashi, kai kuma kar ya hana ka yin naka. Kowa ya yi nasa gwargwadon iko da kuma zama lafiya ga jama'a. Shi kansa addinin idan ka zamanto baka samu zaman lafiya ba, to ai baka da lokacin yin sa. Saboda haka addini yana buƙatar a zauna lafiya ne. Kuma zamantakewa irin wannan ta sallah tana koyar da mu zamantakewar rayuwar duniya ne. Lahira kowa ya yi addu'a iya yadda zai samu biyan buƙatarsa a duniya da lahira. In mun an je can kuma Allah zai bambanta kowa, zai mashi kowa irin rahamar da Allah ya so ya masa. Mu kuma gare mu nan shine mu zauna lafiya ga 'yan uwanmu, don a nan duniya Allah ya haɗa mu kuma ya yarda da mu'amalar mu mu yi irin tsarin da aka tsara wa kowane irin mutumi. So da haka babu dalilin da za ka ɓata ranka ko kuma ka tada hankalinka, ka ɓata rayuwarka don faɗa da wani, kuma ka bar addinin naka kai faɗa da wani. Tunda in an ka dubi misali, za ka ga cewar tunda aka taso, musamman dai mu nan Kaduna da sauran wurare, Kaduna, Kano, Zaria, Katsina da shauransu, waɗanda suke da bambancin addini ba su hana ba su a fasa hulɗa da su ba, ana mu'amala da su. Kuma ita ce zama mai daɗi, ita ce aka zauna aka amfana, aka ci gaba, aka samu zamantakewa mai daɗi. Saboda haka yanzu waɗanda suke ganin cewar za su raba wasu mutane da wasu mutane ko su bambanta, to kamata ya yi masu nisan shekaru, ma'abota hankali, su tsawatar musu, su hana su, kamar yadda wasu sassa ake hana matasa suke hannuwa, hauka sauran sassan masu hana matasansu ta da hankali da fitina, don ba alheri ba ne. An yi an gani ba a ji daɗin shi ba. Kuma babu abu mai daɗi irin a ce yau ana zaune lafiya. In kana zaune lafiya, kai ne mai samu, mai neman arziki, ko da kai ne ba mai samu ba, kai ne mai nema. Wancan ma yana nema ko bai samu ba, shi ne mai nema. Amma aka ce ba zaman lafiya, to ba ma neman. Sau da haka muna fata za a kwantar da hankali, a zauna lafiya. Ƙasar nan dai Allah ya ga dama ya haɗa mu ga baki ɗaya. Inda Allah ya so ya bambanta mu, to da tuntuni sai ya wawware mu. To amma tun da aka samu dalilin da aka haɗu, to sai a yi haƙuri da haɗuwan a kuma zauna lafiya. Muna fata mutane za su koyi darasi daga irin fitintunin da suke faruwa da kuma irin tawayar da ake samu in an samu tashin hankali. Allah ya kare mu, Allah ya zaunar da mu lafiya.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.